Assalamu alaikum, barkanmu da wuni, barkanmu da kasancewa al'ummar duniya baki ɗaya. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A wannan rana ta daidai da 17 ga watan 2 2025. Muna tare da Kafi Ɗan Bici Dambe daga ɓangaren Jamus. Kafi Ɗan Bici Dambe, ka wa masoya sallama sannan ka gaida su.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Buɗe baki za ka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwana musulmai kudu da arewa da gurmaɗa. Kowa ina mai fatan alkhairi.
A Kafi Ɗan Bici Dambe, ga ka cikin garin Ogere. Kusan za a iya cewa ka kai kwana 30 a cikin garin Ogere ana ta ɗauki ba daɗi da kai. Kana ta bugun ɓangaren Gurmaɗa kuma kana bugun ɓangaren kudu. Da yake dai ka mu zo wurin cikin shiri gadan-gadan. Kafi Ɗan Bici Dambe, kai ɗan asalin wani gari ne?
Ni ɗan Kano ne.
Kano a ina? Kano cikin gari ko ina?
Ni ɗan Kurna ne, cikin gari.
Cikin garin Kano?
Eh.
To ga ka cikin sana'ar dambe, kana ta sana'ar dambe inda ake ganin kamar ɓangaren kudu ana ɓangaren Kano ana ganin kamar ba su gadi dambe ba, ɓangaren Gurmaɗa su ne suka gadi dambe. Ga kana ta bugawa da su, kana ta bige musu matasan 'yan dambe waɗanda suke ji da su, yara masu tasowa. Me ya ja hankalinka na ka ɗaura hannu ka ci gaba da yin dambe? Ka gadi dambe ne ko kuma ƙaƙa lamarin yake?
Ai ka san shi komai nufin Allah ne, duk inda Allah ya ƙaddari inda za ka nemi abincinka, a nan za ka tsaya ka nemi abinci. Duk inda Allah ya zaɓan ma mafi alkhairi, inda za ka ringa dai samun na tuwo, ka ga ai nan za ka tsaya.
Misali abin nuhi, ka san dambe wani gado yake yi. Wani za ka iya ganin wani baban shi ya yi, wani kuma yayan shi ya yi, wani kuma ƙanin maman shi ya yi, wani ya yi gado ne daga wajen mahaifiyansa, wani kuma ya yi gado ne daga wajen mahaifin shi. Kai ta ina ka gadi dambe?
A ni ba ta ko'ina, ni kawai Allah ne ya ƙaddari ita ce hanyar neman abinci na a gidanmu.
Ka san Kano gidan 'ya'yan Gurmaɗa ce.
Haba, Kano gidan 'ya'yan Arewatawa ne.
Misali, ina baka misali ne. Ko ya kasance irin 'yan yaran da ke zuwa a cikin jihar Kano, wasu suka je ta haɗa ka da kai da su har abun ya kai ya ja hankalinka. Misali kamar irin su aljanin jirgi dai da sauran 'yan aljannu waɗanda nake ganin ku kuna ɗauke ba daɗi a nan cikin garin Ogere. Ba ma kamar sun je can sun same ka Kano, kai lokacin baka fara dambe ba. Su yi ma abun da ba daidai ba, kawai ka yi tunanin cewa kai fa wannan harkan fa ta maza ce, kai ma za ka iya yi. Ta wannan ɓangaren ka fara dambe ko kuma ƙaƙa?
A ni tun farko ne ina zuwa gidan dambe tsintar gorori, kuma da ina sayar da fiyo.
Kana sai da fiya wata a can gidan damben?
Eh. Eh.
A haka dambe ya shiga rayuwarka kawai kai je kawai.
Kai sai rana ɗaya na tuɓe ni ma na yi dambe, na ga na samu kuɗi, na ce kai sai ai gobe zan ringa yi, shikenan a kuma Allah ya sa nan hanyar neman abinci na take.
A ina ka fara dambe? A jihar Kano ko ina?
A Abuja na fara dambe.
A Abuja.
Gidan damben Ali Zuma.
Kai ɗan Kano ne, kuma Abuja ka fara dambe.
Eh.
A daga Kano ba nan kake tallafiya da a cikin gidan dambe ba?
A'a.
A can Abuja?
A can Abuja don ma abun ne shiga gidan dambe. Kawai na kama sayar da fiye wata. Dama da yake mu kwatarsu ta Kano sun tashi daga nan sai suka koma Abuja, sai duka su mamanmu suka koma Abuja.
Ok, a can Abuja a lokacin da baka fara dambe ba, ba a bari ka shiga gidan dambe.
Eh.
Sai kai musu wayo ka kama tallafiya wata. Suna bari kana wucewa cikin gidan dambe, kana zuwa kana tallafiya.
Wani zubin kuma in za a yi damben kuɗi sai na ba da 200 ko 300.
Sai ka ba 200 sannan su bari ka wuce.
Eh, ko 300 sai a bar ni in wuce.
Idan ba fiya wata za ka je talla ba kenan.
A'a, in da fiye watan ma in wani zubin za a yi damben gasa. Da yake Ali Zuma in ya zo tsaya a bakin gate. Kowa sai ya ba da kuɗi. Kowa.
Ko me mutum yake talla?
Eh, Ko waye zai wuce.
Za ka tuna ko da wa ka fara dambe a can Abuja?
Da wani yaro ne Ido. Idanun gurma, idanun Bahagon Mai Takwasara.
Idanun Bahagon Mai Takwasara. Yana dambe har yanzu?
Ai, da shi. Har yanzu yana dambe. Ko kwanan nan ma mun yi wani dambe da shi.
A ina?
A Birnin Kebbi, amma yanzu na fi ƙarfin shi.
To damben da kuka fara yi da shi ranan, ya damben ku ya kasance?
Ranar muna cikin dambe kawai na fasa mai baki. Na naushe shi, ya ji rauni sosai a nan ɗin bakin shi. Shi ne ranar aka raba sai na ga ina ta samun kuɗi. Safiya tana zuwa na buge shi. Shi ma ya zo ya buge ni. Shikenan kuma eh.
Ranan damben ya yi kisa ko bai kisa ba?
Bai yi kisa ba.
Kafin mu je cikin shiri gadan-gadan, al'ummar duniya baki ɗaya, muna tare da Kafi Ɗan Bici dambe, yana nan a cikin garin Ogere, inda ƙungiyar Ogere ta ga hazaƙa ta yi da ƙoƙarin shi ta fitar mai da ajo wanda za a yi Lahadi mai zuwa kenan. Lahadi mai zuwa ta daidai da nawa ga wata kenan? Yau muna 17 ga wata ko? Za ta yi 20 da nawa ga wata? Dogon Fijo. Lahadi mai zuwa za ta yi daidai da nawa ga wata? Yau muna Monday ko? Yau muna 17 ga wata. 17, 17 ga wata, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Zai kama 24 ga wata. 24 ga watan biyu, ranar Lahadi mai zuwa kenan. Za a gudanar suwa ma Kafi Ɗan Bici dambe, Kafi Ɗan Bici dambe na ɓangaren Jamus da shi da Aljanin Jirgi, za a gudanar suwa musu ajo a nan ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar dambe ta Ciyaman Ɗan Maliki a nan cikin garin Ogere. Sannan ƙofa buɗe take ga duk wanda yake son ya turo ma Kafi Ɗan Bici dambe a kyauta, daga Saudiya ne, England ne, Germany, Niger, a Algeria, duka ƙasashen waje, duk inda ka ga damar turo ma Kafi Ɗan Bici dambe a kyautanka, to ƙofa a buɗe take. Wannan number da kuke gani akan wannan bidiyon ita za ku kira. Idan kun kira, abinda duk kuka turo zai zo gare ni. Idan ya zo gare ni, ni kuma zan samu Kafi Ɗan Bici a duk lokacin da za a ba da kyautan da aka turo mai. In 1000 ka turo mai, lokacin za mu yi bidiyo da shi a nuna ma duniya lokacin da aka ba su wannan saƙon. Kafi Ɗan Bici, mu je firanmu na gaba.
To, assalamu.
Da ka bar Abuja, ina ka dawo da dambe?
Ina da magana ɗaya.
To faɗi, duniya na sauraron.
Ina gayyatar kowa da kowa, 'yan uwa da abokan arziki, ajona ranar Lahadi gidan damben Ogere. Duk wanda yake Ogere, in dai yana da damar zuwa ajona ranar Lahadi, to ina da gagarumin biki ranar Lahadi.
Da Ogere da duniya baki ɗaya, duk inda mutum shike, kana gayyata ce ajon kar za a gudanar suwa 24 ga watan wannan watan da muke ciki. Wanda ba zai samu damar zuwa ba kuma, idan ya tura abin shi kamar ya riga ya zo ne. Idan kuma mutum bai samu turowa ba kuma, shi yi addu'ar cewa Allah ya sa a yi lafiya.
A tashi lafiya.
Tashi lafiya. Da ka bar, ai ba mu gama ba ko? Da ka bar Abuja, ina ka koma da dambe?
Kano.
Kano.
A Katsina, Katsina kai, Katsina na tafi.
Kai, a Kano? Katsina ka je.
Daga Katsina sai na wuce Kano, daga Kano.
A Katsina, to bari mu yi maganar Katsina. Da ka je Katsina, ya damben ka Katsina? Katsina da wa da wa ka dambe a Katsina?
Ranar da na je Katsina ma kisa biyu na yi.
Da wa da wa ka bige?
Na bige aljanin 'yan mage, na bige wani yaro ana ce mai Illa. Ranar da na je Katsina.
Ka san duba da cewa shi aljanin yar mage yaro ne mai hazaƙa fa, wannan yaro ne mai lokaci. Shi kisa nawa ya ma?
Waye?
Shi aljanin yar mage.
Ni aljanin 'yan mage bai taɓa bige ni ba.
Damben ku nawa da shi?
Ni akwai wani lokaci da muka haɗu da shi, da ai ba aljanin 'yan mage ba ne. Da shi yaron, da shagon Musan Ebola ne. A Kano tun yana shagon Musan Ebola shi, in dai muka yi dambe da shi sai na buge shi, sai na mai kisa tara.
Kisa tara.
Eh.
Shi ya ma nawa?
Shi? Ni bai taɓa bige ni ba gaskiya, duk damben mu da shi.
To shi wannan Illa da kake faɗi ba?
Shi ma bai taɓa bige ni ba.
Kafi Ɗan Bici dambe, ka san Gurmaɗa ana cewa Birnin Kebbi gidan Gurmaɗa ce. So, an ga kuma Allah ya kai ka Birnin Kebbi.
Ana tunanin duk wani bajami ko kuma wani bakude ya shiga Birnin Kebbi fa, to fa shi ta kan shi, saboda ana ganin
A'a, ai Birnin Kebbi mun je ba kowa.
Ya ta kasance Birnin Kebbi?
Birnin Kebbi na yi dambe, na yi dambe, na in yi kisa, in ba kisa.
Kisa nawa kai zuwan ka Birnin Kebbi?
Gaskiya ni kisan da na yi har Argungun mun je na yi kisa.
Mu fara da Birnin Kebbi, can Birnin Kebbi kisa nawa kai?
Eh, ai daga Birnin Kebbi, ƙungiya Birnin Kebbi muka je Argungun da ita. Na yi kisa bikin wani sarki. Ni wallahi ba zan iya lissafa ko kisoshin da na yi ba, don ni ba kowane abu nake riƙe.
Ka san 'yan yaran nan na Gurmaɗa, idan suka iske ku Kano gidanku, nuna suke kamar su canye ku. To bale kun iske su can gidansu, ka san kuma ba za ku sha da daɗi ba.
A ba su sun sani. Sun san waye Kafi Ɗan Bichi.
Ai kafin ka taho nan akwai wasu 'yan yaran Gurmaɗa waɗanda suke nan cikin Ogere waɗanda suka ce da ka zo Birnin Kebbi har ka dawo ko kisa guda baka yi ba.
Waye?
Haka suka ce.
Da na je ina?
Birnin Kebbi.
Eh, na dawo ina tuwo.
Suka ce da ka zo Birnin Kebbi har ka bar Birnin Kebbi kai kisa ko ɗaya ba.
A ƙarya ne.
Kisan ka nawa? Duniya take sauraron mu, ai duniya ta
Kaga ko a Birnin Kebbi yadda na wani yaro kisa uku.
Shagon waye?
Aljanin wuta wuta ran nan sun zo garin nan. Shi da Buhari. Buhari shagon yalo. Sun zo nan garin. Amma bai ban damba ba yaron. Na kuma wani bige ana wani yaro. Ana ce mai aljanin na rabin kola. Shi ma na bige shi. Amma aljanin na rabin kolan biyu ne. Akwai wanda muka yi damba da shi a Alaba.
Kafi Ɗan Bici dambe. Yanzu a duniyar dambe.
A waƙa.
A duniyar dambe yanzu. Saurara mana. Yanzu saurara. A duniyar dambe yanzu, ka san akwai sarakai ga harkar dambe.
Ɗan jarida.
Kamar kamar sarkin dambe Ali Kanin Bello.
Amma
Kamar sarkin dambe Ali Kanin Bello ko kuma irin Garkuwa. Saurara mana.
Tola.
Ko kuma irin Garkuwan Cindo. Yanzu wani irin guri kake da shi a harkar dambe wanda kana son ka zan irin sarkin dambe Ali Kanin Bello ko kuma sarkin dambe Garkuwan Cindo? Daga cikin su wane na hake shawar ka zan irin shi, ko irin in yayi dambe shi na kisa, ko kuma in yayi dambe irin dai yanda mutane ke ta tarere shi dai da sauransu da farin jinin shi?
Ah, komai nufin Allah ne.
Eh, haka ne amma
A'a, jira ina zuwa, komai nufin Allah ne, kuma kowa da irin nashi, kuma kowa da yanda Allah ya tsaga zai yi daidai yanda. Ka gani yanzu ba nan ce ni da kaga duk inda Allah ya kai ni na gode mai. Ba zan ce wai zan ce ge kaza yanda wane yayi dole sai na yi ba. In na bi a hankali komai lokaci ne, ni ma Allah zai kawo lokacin ni ma da zai zo.
Misali, ai abin nufi in dai ka fahimce ni, akwai wani wanda za ka gani na gaba gare ka, idan ka gan shi kana gani ne za ka ji a rayuwanka kana ina ma a ce kai ne ka kai wannan matsayin da yake a kai. Yanzu misali kamar sarkin dambe Ali Kanin Bello, irin yanda yake ta inda yake ta nausawa ana faɗuwa, ba ka son ka kai matsayin Ali Kanin Bello?
Ah, to waye bai son matsayi? Matsayi shi duk yanda yake aka baka matsayi, matsayi ne.
To Allah ya kai mu lokaci. Mu koma.
Ajin sarkin dambe Garkuwan Cindo kenan ake gudanarwa a yau a cikin garin Ogere, 16 ga watan biyu 2025 ake gudanarwa ajin sarkin dambe Garkuwan Cindo.
Zazu. To, ga dambe nan an taka tsakanin shi Zazu na ɓangaren kudu, sai Manu na Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa. Wasa ne wanda ake ɗauki ba daɗi a cikin garin Ogere tsakanin Zazu, Zazu.
Amma bikin garkuwa muna can gidan mai nasara, mai gidan daɗi sun sani gari. Shi gidan mai nasara ba gidan ciyama mai lafta to mai waƙar babu.
To, ga dambe nan, wallahi, wallahi Zazu ya kawo Manun Garkuwa. Ajiya, kai ajiya, ɗan gyara ya haƙuri.
Kai, kai, ajiya. Kai da me, kai da me, wallahi malin garkuwa. Zazu, wallahi. Kaga ga tension ya yawa kai yau. Sun samu alkhairi an ce wannan wasan ne su yi haƙuri. Sun biya 'yan kallo. Autan Shamsu kenan. Autan Shamsu kenan na ɓangaren Jamus, an samu kuɗi cikin matasa, an rasa wanda zai ɗauka. Autan Shamsu, kuɗi ya kai, kai gwagwa, kuɗi ne ya kai nawa? Ya kai nawa? 7,000. An kasa mai ɗauka cikin matasa. Autan Shamsu. Ga dambe na an taka tsakanin shi Dogo Bara Dage na ɓangaren kudu, shine mai gajeren wando baki, sai shi Dogon Fijo. Dogon Fijo shine mai farin kai.
Kuma shine mai gajeren wando fari. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Ogere a gidan dambe Ciyaman Dan Maliki. Wallahi kai dogo, dogo baran dage, kai dabe, kai dabe, dogo baran dage, dogo baran dage, dogo baran dage, dogo fijo yayi kafa. To kai dabe, dogo baran dage ya nausa, yayi kafa, ya nausa. Ai ranar da wannan ya faɗi hannun wancan alibai da ranar da wannan ya faɗi. Dogo baran dage sai shi dogon fijo, ana ɗauke ba daɗi. Wasa ne na mai ƙarfi da mai ƙarfi, wasa ne na dogo da dogo, dogon Jamus da dogon Gurmaɗa da dogon Kudu ake wannan ɗauke ba daɗi. Kai dambe. Dogon dage sai shi dogon fijo.
Muna godiya Allah ya kawo masaukin sa lafiya na nesa da na kusa masoyan mu muna godiya. Muna godiya masoyan mu na nesa da na kusa, Allah ya kawo masaukin sa lafiya kuma da daddare bikin garkuwar da za a yi shi gidan mai nasara mai gidan daɗi ɗaki 100. To muna garkuwa ta ƙara godiya na haka ne. Wanda jama'a mai mata ya sun ka sallame ka garkuwa. Allah ya sa kuma muku da maroƙa haka ne. Muna godiya, muna godiya, Allah kai kowa masaukin sa lafiya. Masoyan mu na nesa da na kusa, masu hawan masa da mashin da masu tafiya ƙasa,